'Yan uwa, babban matsalar mu, kowa ya san irin halin da muke ciki a wannan ƙasa na irin kullum koke-koke da muke yi. Rashin tsaro ya kasa samuwa, rayuwa ta kasa sauƙi, asibiti babu magunguna, hanyoyi babu kyau, rayuwa ta kowata ina ta yi wa mutane kunci. Duk wanda yake cikin ƙasan nan, Allahumma illa man rahima rabbi, amma mafi yawan mutanen ƙasan zaka ga kullum ana cikin kunci, ana cikin damuwa. To ana cikin wannan hali da halin da ake ciki, musamman arewacin Najeriya, na wannan abu da yake faruwa, ana kama mutane ana mai da su kaman dabbobi. Kaga ɗan adam an kama shi an ɗaure shi da chain a cikin tike fa. Yadda kaga ake cinikin dabbobi, yanzu haka ake cinikin mutane a arewacin Najeriya. So wannan bala'i ya girmama, ya girmama, ya girmama. So yawanci kullum malamanmu suna gaya mana cewa in abu ya dumfare mu, mu koma kofan Allah, mu yi ta roƙon Allah, mu yi ta gaya wa Allah, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a. To abu kullum maimakon ya yi baya sai gaba yake yi, sai ƙaruwa yake yi. Kuma za ka ga an nuno yawanci ma har za su yi addu'a ma za ka ga an nuno su akan mimbari, an nuno mutum yana taka "Allahumma alaika bi kaza, Allahumma alaika bi kaza", wanda da za mu so wannan addu'a, ba cewa muke bata karɓu ba ko ba daidai ba ne, amma da za mu so mutum ya yi shi a cikin ɗaki daga shi sai ubangijinsa. Amma an kafa maka kyamara kana ta haka, wani sa'i in ba ya hankali bari ya sai iya shiga, Allah ya tsare. To ana ta addu'a, ana cikin wannan halin, abin da ake gudu wanda kullum muke yi wa 'yan uwanmu almajirai da malamai nasiha a kai, an fara zuwa gurin. Kwanan nan wasu daga cikin matasa sun fito suna cewa halin da muke ciki, wallahi addu'a ba zai taɓa gyara shi ba. In za mu yi shekara 1000 muna addu'a, ba abin da addu'a zai yi, sai dai mu tashi mu yi aiki. Yawanci waɗanda suke bin social media sun gani. To amma wanda ya faɗi wannan ba ya faɗa ba ne, in za a yi adalci, ba ya faɗa don yana inkarin Allah ba ne ko bai yadda da Allah ko bai yadda da annabi ba. In ka gani ka san ciwo ne yake damunsa, yana neman mafita, sai ya zamana kuma kila akwai karanci na ilimin addini ko wani abu. So ala ayyi halin, shi musulmi abu biyu ne: akwai musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala, kai musulmi, ya sa maka abubuwa guda biyu. Abin da Allah ya sa maka na farko, za ka yi addu'a. Bayan ka yi addu'a za ka yi aiki, za ka yi riko da sababi. Abin da ya faru da mu a yanzu a mazaunin musulmai, sai muka riƙe addu'an kawai, kuma addu'an ba tare da mun cika mata haƙƙinta ba, sai zamana sai addu'a kawai, amma aiki fa ba ma yin aiki. Sai muka faɗa a wadi na ma'asiya, muka saba wa Allah. Saɓanin shi kuma kafiri, sai ya ce zallan aiki zai yi saboda ya samu mafita, sai ya ce ba zai yi addu'a ba, shi kuma sai ya faɗa a wadin shirka. Wannan shine bambancin mu da kafirai. Amma ba haka ba, kullum saboda abin da ake gudu kullum yana zuwa yana dawowa. Akwai waɗanda suna da hankali za su yi ta tambaya: "Ha, to wai ba mu ne masu gaskiya ba? Addinin nan ba gaskiya ba ne? To ya za a yi wasu wanda ba addinin ma suke yi ba su fi mu ci gaba?" Yanzu ƙasashen Turawa ka tafi, da yawa waɗansu su ma ƙasan ba addini, Kiristancin ma sun daina yi, kawai sun zamanto atheist abunsu, 'yan ba Allah. Amma za ka gansu cikin kwanciyar hankali, cikin zaman lafiya, asibitoci masu kyau, hanyoyi masu kyau, ruwan sha masu kyau, makarantu masu kyau. Akwai ƙasan da in ka je ma gaba ɗaya police station da prison ma an kulle, ba mai laifi ko guda ɗaya, saboda zaman lafiya. Kuma ba su yadda da Allah ba. Saboda me? Sun yi aiki. To shi musulmi yana tafiya ne da fiffike guda biyu. Yana tafiya da al'akhzu bil asbab, riko da sababi, ka tashi ka yi aiki, kar ka zauna kawai "Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza, Allah muna roƙonka, Allah ka mana kaza." Na'am, roƙon Allah yana da kyau, amma shi Allah da ka roƙa din shine ya baka umarni ya ce ka tashi ka yi aiki. Halin da muke ciki yau, bayan addu'a kawai, to sai mun tashi mun yi aiki. Addu'a tana da kyau, mu ci gaba da yi, amma fa mu sani ba zai yiwu kuma mu samu ci gaban da muke nema ba sai mun tashi mun motsa, sai mun gyara shugabanninmu, sai sun yi abin da ya kamata. Sannan ita kanta addu'an in za mu yi, sai mun ba ta haƙƙinta. Ba addu'a ne ba ta aiki ba, masu addu'a ne ba sa aiki. Addu'a tana aiki, amma masu addu'a ba sa aiki. A fahimci wannan da kyau. Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yana faɗa, yana cewa kamar yanda kafin maganar Sayyidina Umaru, yan uwa, ku duba maganar da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa akan Zulqarnain cikin Suratul Kahfi. Allah ya ce: "Wa yas'alunaka an Dhil Qarnain."
Suna tambayan ka, ya Rasulullahi, waye Zulkarnaini? Ba mu labarin sa. Allah ya ce qul satulu alaikum minhu zikra, gaya musu zan gaya muku labarin sa, zan karanta muku waye shi. Inna makkanna lahu fil ardi, Allah ya ce mun bashi tamkini a doron ƙasa, abin da duk yake so yana yi a doron ƙasa, mun yassare masa ƙasa. Allah ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, sai muka bashi sababi akan komai, fa atba'a sababa, kuma ya bi sababin. Ma'ana kana son kuɗi, tashi ka je ka nema. Kuna son zaman lafiya, ku nema wa kanku zaman lafiya ta haɗin kai, ta hanyar ku su nemi shugabannin ku su yi abin da ya kamata. Amma kawai ku zauna, ku zo masallaci, abubuwa suna faruwa, ku yi ta Allah kawo mana zaman lafiya, kuma kun zauna kowa ya makale a cikin gidansa, to babu abin da zai faru, babu abin da zai faru, ba abin da zai canza muku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gayawa sahabban manzon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirai da komai, in kana son abu, fitina ta faro ka, kana son ka ci nasara, ba wai zama za ka yi ka kame ba. Allah ya ce wa a'iddu lahum min quwwatin, Allah tabaraka mastata'tum min quwwatin, Allah ya ce ku yi musu tanadi gwargwadon abin da za ku iya, min kuwacin, na ƙarfi. In suna amfani da bindiga, kuma ku je ta hanyar gwamnati ku nemi bindiga. Garuruwan da suke fama da kidnapping, in suna da jini a jikinsu, in sun harbe ku, su ma suna da jini, in kun harbe su za su ji. In sun kashe ku, su ma in kun kashe su, rai ɗaya suke da shi, za su mutu. Wajibi ne mutane su tashi su kare kansu, gwamnati ta taimaki mutane. Garuruwan da ake abin nan, mutane su daina zama haka kawai. Kuna zaune shi kenan sai a shigo gari guda a yashe ku gaba ɗaya, mutum yana kallo a tafi da matansa, a tafi da yarsa. Abubuwan da muke kallo kwanan nan, bidiyo ake nunawa, ga mace nan ana mata fyaɗe a ciki, tana roƙon wanda yake mata fyaɗen ma, tana cewa dan Allah bidiyon da ake yi mu je gefe, ko me za ka yi da ni, ka yi da ni, amma mu je gefe. Suna ƙi. In sun gama wasu su kashe su. Ga bidiyo nan ana nunawa. Kaga an kama wannan dattijan, an yi kaza. Shikenan yanzu haka arewacin Najeriya haka za mu tafi kawai. In an taso shikenan a yi addu'a, a yi addu'a. Na addu'a yana da kyau, amma aiki fa, amma aiki fa, me muka yi? Shugabanninmu me suka yi? Kuma a nan ne ni nake gode wa Allah. To ba za a ce saboda karka ga wani abu ya la tuzhir shamatata li akhika fa yu'afi Allah wa yabtalika. Amma shugabanninmu na arewa yanzu da shugaban kasa yake ta kama wasu daga cikin su yana ta daddaure su, ni wallahi in ka bani dan ce madalla, madalla, kun samu daman da za ku taimaki arewacin Najeriya nan. An ba ku harkar tsaron nan a hannunku, an ba ku duk abin da ya kamata, amma kun ki ku taimaki arewacin Najeriya. Kun bari su waɗanda suka zo 'yan wani yanki suna taimakon mutanensu, ku naku kun samu, kun bar mu a cikin yunwa, kun bar mu a cikin talauci, kun bar mu muna ta shan musiba. Don haka kuma yanzu ana kama ku, ana ɗaure ku, kuma ku sha a kama ku. Jiya ana magana mutum ɗaya a arewacin Najeriya ana so ya dawo da kuɗi tiriliyan naira tiriliyan 200 da wani abu. Tiriliyan ba, ka san me tiriliyan? In an ce tiriliyan fa ana maka maganan miliyan dubu so dubu so 200. Kanka ba zai kama wannan kuɗin ba. In kuɗin za a dinga dafa masa da shi da familinsa su dinga ci, kuɗin ya fi ƙarfinsa, bai san me zai yi da shi ba. A ce mutum ya saci irin wannan kuɗin. An bar arewa rashin karatu. A arewacin Najeriya mun fi ko ina rashin karatu. Karatun addinin da muke gadara da shi ma yanzu ana nema a fimu, abin ya wargaje. 'Ya'yanmu da ƙannanmu ga sunan suna tabara akan titi, suna tabara akan titi. Yaro zai fito tun da safe yana tabara akan titi, ba abin da yake sai dai tabara. Muna kallo mun ki mu tashi mu yi wani abu. In kana neman mujtama, society, munafikin society, in ka samu yankin arewacin Najeriya an gama. Sai a da'awa baki sunan addini, ai mu muna da addini. Ka je sallah, ka yi sallah, amma ka fito daga masallaci ka ce Allahu akbar, ka cuci makwabcinka. An baka aiki, ka ƙi ka cika alkawari. An baka dukiya, ka yi zalunci a kai, ka yi sata. Yanzu bai wuce sati ɗaya ba fa muna tafiya, yara matasa sun fito suna tafiya a ƙofar, sun fito da fostan wani ɗan siyasa da ranan Allah ƙiri-ƙiri, kawai suka ja katanga suka tsara bakin titi da wuƙaƙe a hannunsu. Duk wanda ya zo, kawo wayanka. Suka dinga ƙwace wayan mutane haka kawai. Arewacin Najeriya irin wannan abin kawai mu yake faruwa. Maiduguri ba lafiya, Zamfara ba lafiya, Katsina ba lafiya. To yan uwa, magana ta gaskiya, kar ku tsaya ku dinga zuwa masallaci ana ayi alƙunutu. Na'am, ayi alƙunutu, ayi aiki. Amma shugabannin arewa, ku tashi ku yi aiki.
In ba haka ba, wannan fitinan wallahi tallahi sai ta ci kowa. Kun ga yanzu ai ta fara cin manyan. An kama wani soja da shi da matansa, kun ga an nuno su ai, tsohon soja mai ritaya, an nuno su. Fitinar ta fara cin su suma. To haka za mu yi ta tafiya, ba mu da manufa a rayuwa. Karatun addinin ba yi ake ba, karatun bokon ba yi ake ba, sana'o'i ba yi ake ba. Dukkan sana'an da ake yi ma, masu kuɗin ake cewa mai kuɗin Afirka ma ɗan arewa ne gaba ɗaya, duk kamfanonuwansa suna Legas. Me yake a arewan? Babu. Haka za mu yi ta tafiya. To wajibi ne yan uwa mu farka. Ubangiji ya ce ba zama za ku yi ba, wa iddu lahum mastadatum, ku yi musu tanadi gwargwadon abin da za ku iya, min quwwatin wa min ribatil khayli. Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ku razana abokan gaban ku da abokan gaban Allah. Idan suna da waɗannan mutanen da ake ganin suna kashe mutane, kana jin tsoron suna da bindiga, su ma jini ne a jikinsu. In takunu ta'lamuna, in sun taba ka in ka ji raɗaɗi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma in ka taba su za su ji raɗaɗi. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, sahabi ya ce manzon Allah ya ce duk wanda aka zo aka same shi aka kashe shi akan dukiyarsa, akan mutuncinsa, ya zama shahidi. A kashe ka wajen kare dukiyanka, wajen kare mutuncinka, ka zama shahidi. Da haka yan uwa, abubuwan da yake gabanmu suna da yawa, ba addu'a ba kawai. Addu'a yana da kyau, amma abu biyu musulmi sai ya hada da shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana gudumawa. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa wato ƴan uwa ku tashi ku yi aiki. In ji Sayyidina Umaru ya ce fa inna sama'a la tumdiru zahaban wala fidda, sama ba ta ruwan zinare. Kar ka zo kana son kuɗi sai ka makale a ɗaki, Allah ban kuɗi, Allah ban kuɗi, zai iya baka. Amma ku sani yan uwa, addu'a akwai gurin da wanda gurin da muke nasiha wasu waɗansu masu matasa da suke cewa yanzu sun matsu, addu'a ba za ta yi aiki ba. Ba haka ba ne. Akwai halin da addu'a take aiki, amma ba irin wannan halin mu ba. Akwai halin da in ka shiga kwata-kwata ba mai iya kawo maka ɗoki sai Allah. Misali, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa akan abin da ya shafi Annabi Ayub. Annabi Ayuba yana da dukiya, yana da mata, yana da 'ya'ya, amma Allah tabaraka wa ta'ala da shedan ya zo ya ce ai Allah yana bauta maka saboda dukiya ne. Allah ya ce to saboda dukiya Ayuba yake bauta min? Allah sai ya talauta shi, sai ya ƙwace dukiya. Shedan ya ce a saboda ka bar masa 'ya'ya ne. Allah ya ce to gini ya rufta wa 'ya'yan, duka suka faɗi suka mutu. Annabi Ayuba ya ci gaba da bauta. Shedan ya ƙara cewa Allah saboda ka bar masa matansa ne. Matan duk Allah ya raba su da shi. Shedan ya ce Allah saboda ka bar masa lafiyansa ne. Allah ya ƙwace lafiyan. Sai daga ƙarshe Annabi Ayuba, Qur'ani yake ce mana wa Ayyuba izna da rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahim. Lokacin da Annabi Ayuba ya kira ya ce Allah ga fitina ta shafe ni, ga larurar rashin lafiya ya shafe ni, Allah kai ne arhamur rahimina. Allah ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa ataina wa alahu wa mithlahum ma'ahum, muka mayar mai da iyalansa da ninkin ba ninki ma, rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Kaga wannan halin da Annabi Ayuba ya shiga hali ne wanda ya yi riko da sababi, duk ta ko ina ƙofa ya kulle masa, bai da mafita sai Allah ya amsa masa. Kaman Annabi Yunus da ya tafi cikin jirgi, aka yi ƙuri'a aka jefa shi, babban kifi ya haɗiye shi. Bayan ya haɗiye shi ya kasan teku da shi. A lokacin yana da wani asbab, yana da wani tasiri? Bai da tasiri, sai addu'a kawai. Allah sai ya ce wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna allan naqdira alaihi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce ga ma'abocin kifi, lokacin da kifi ya haɗiye shi ya kira ya ce la ilaha illa anta subhanaka, Allah na tuba, inni kuntu minaz zalimin, na kasance cikin wanda ba su yi daidai ba. Allah ya ce fastajabna lahu, muka amsa masa, wa najjaynahu min al-ghammi fakashafna ma bihi min fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi, muka amsa masa muka tseratar da shi daga cikin kuncin da ya shiga. Wa kadhalika nunjil mu'minina, Allah ya ce haka muke tseratar da mu'minai. To kaga anan mutum ya shiga halin da ba yanda zai yi sai addu'a. Sai yasa wannan addu'a tana da kyau ku riƙe ta. Manzo Allah ya faɗa ya ce duk wanda ya shiga cikin damuwa, kana cikin kunci, manzo Allah ya ce ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kai ta maimaitawa, duk abin da kake ciki Allah zai maka mafita, in ji Annabi Muhammadu. Sayyidina Usman radiyallahu anhu da ya ji manzo Allah ya faɗi haka, Abu Zarri ya ce na ga Sayyidina Usman har ina ta masa magana, ina ta masa magana. Ya ce da na ga Sayyidina Usman ya juyo, sai na ga kaman ya shiga cikin hali.
Bai ma san a wani irin yanayi yake ba. Idansa ya cika da hawaye, yana ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ku ta maimaitawa. Muhallin shahid, yan uwa, dole ne musulmi ya tafi da abu guda biyu: ya tafi da addu'a, ya tafi da aiki. Karka ce addu'a ba ta aiki, la, tana aiki, akwai sababi. Sai yasa dogaro da addu'a kawai kayi kuskure, ka ce ba za ka yi aiki ba. Dogaro da aiki kawai ba addu'a, ka yi shirka, ka faɗa shirka. Sai yasa ko da ka yi aikin, kun nemi kariyan, kun nemi kaza, to kar ku ɗauka ƙarfin ku shi zai muku, sai ku dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, a koma wajen Allah. Yan uwa, mu koma mu ta addu'a, kuma addu'an nan kar ya zama na addu'a ba shi haƙƙinsa. Kar ka ce za ka yi addu'a ka ci haramun, Allah ba zai karɓi addu'an ka ba. Kar ka ce za ka yi addu'a ka cutar da 'ya'yan wasu, kana aikin banza. Kar ka ce za ka yi addu'a ka tafi ka yi gulman wani. Kar ka ce za ka yi addu'a ka ci haƙƙin wani. Kar ka yi addu'a ka cutar da maƙwabcinka. Dole ne sai an gyara wannan. Addu'a tana karɓuwa ne bisa sharuɗanta, in ji Annabi. Ka zamanto in akwai haƙƙin bayin Allah a hannunka, ka mayar musu. In ka zalunci wani, ka nemi yafiyansa. Kar ka cutar da bayin Allah, kar ka cutar da halittun Allah. Ya zama da an yi addu'a yanda ya kamata, ba irin addu'an mu na irin arewa kawai ka zo kana mu za mu yi addu'a, za mu yi kaza. Mutum ka gama cewa za ka yi addu'a, za ka yi kaza, ko ka zo sallah ka ce Allahu akbar, Allah ne mafi girma, amma in ka fita sai ka je ka tawaye mudu. In gidan mai kake, ka rage wajen awu. In kaza ne, ka cuci bayin Allah. Kuma sannan an zo sallah ka ce Allahu akbar. Ba Allahu akbar ba, ba Allahu akbar ba. Akwai wani wanda na bashi aiki, yana mun aiki nake, amma ni ban taba ganin mara alƙawari irinsa ba. In za ka yi alƙawari da shi so 10, sai ya karya maka. Nake ce masa, wallahi ni inda ni nake da irin saba alƙawarin ka, ko sallah ba zan yi ba, dan zan ji kunyan Allah in zamanto ina saba alƙawari irin haka, ina cutar da bayin Allah irin haka, sannan kuma in je in yi alwala in ce Allahu akbar. Kawai na faɗa da baki ne, a ƙarya nake, zuciya na wallahi ba Allahu akbar ba ne. Da ka uwa, ba sallah ba kawai. In an tsayar da sallah, ma'anan tsayi da sallan ka, kayi sallah, a ga sallan ka cikin mu'amalanka da bayin Allah. Kar ka cuci bayin Allah, kar ka walakanta bayin Allah, kar ka zalunci mutane, kar ka karya alƙawari, kai abin da ya kamata. To shine sallan ka, ma'ana ta yi kenan. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Amma kana sallah kana alfasha, kana munkari, alamu ne na cewa sallan ka akwai gyara a ciki. Da haka ya kamata mu daidaita al'amuranmu, mu gane ba za mu zauna kawai muna ta cewa mun zauna kawai ba abin da ya kamata mu yi ba. Ubangiji Allah ya gyara mana shugabanninmu, Allah ya daidaita zukatansu, Allah ya sa musu tausayi a cikin zukatansu. Mu ma Allah ya ba mu daman gyara halinmu, domin laifin laifinmu ne. Allah ya ba mu shugabanni ne wanda suka yi daidai da halinmu. Halinmu ne Allah ya duba ya ba mu shugabanni irin halinmu. Kar ka zo kana ta zagi wani tsinan ne. Kullum haka kuke yi, kullum haka muke hanni. Za mu zauna muna ta zagin shugabanni, in wani ma ya zo zagin sa za mu yi, na baya ma duk mun zage su. To laifin ba a shugabannin ba ne, a mu ne. Mu gyara, Allah ya gyara mana gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya fitar da wannan ƙasa daga cikin halin da take ciki. Jihohin da suke fama da rashin tsaro kamar Maiduguri, kamar yankin Zamfara, kamar yankin Niger, kamar yankin Katsina, kamar yankin Bauchi ma nan da ya fara shigo mana gaba ɗaya, da sauran yankin Jos, da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ɗauke mana wannan bala'i. Duk wanda suke hannun waɗannan mutane da aka kama su, Allah ka yi musu mafita, Allah ka yi musu mafita, Allah ka mai da su cikin iyalansu salimina aminina. Wanda kuma Allah ka hukunta cewa ka ɗauki ransu a hannun waɗannan azzalumai, Allah ka bi musu haƙƙinsu. Mu kuma Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, albarkan manzo Allah. Allah ka kare mu. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.